Mu tashi inda malam yake ce mana wa man na'asa fi salati fala sujuda alayhi. Wanda yayi gyangyaɗi a cikin sallah babu sujada a kansa. Misali, mutumin da yake sallah ne ta farilla, kuma sai gyangyaɗi ya zo masa, ya ɗan yi limu haka sai ya farka. To wannan gyangyaɗin nasa ba sai ya sake, ba sai ya sujada a kansa, babu sujada a kansa. Wa in thaqula nawmuhu, idan baccin da yake yayi nauyi, yayi jin haka, idan a cikin jam'i yake ake yin sallah sai ya yi gyangyaɗi, muƙaddara an yi ruku'u ne ko an yi sujada, sai baccin ya zo masa, an yi sujada ta farko da shi, liman ya ɗago, shi yana cikin wani sujadar saboda gyangyaɗin da yake har ya ɗan yi bacci, bai san sanda liman ya ɗago daga sujadar nan ba har ya dawo ya tafi ta biyu. Sai da yana cikin ta biyu sai shi ya farko daga gyangyaɗinsa, sai ya ga ai wannan sujadar da ake ita ce wacce ake cikinta, sai ya ci gaba da wannan sujadar tasa. Shi liman yana ɗagowa sai ya ga liman ya miƙe. An fahimta? Sai ya ga liman ya miƙe maimakon a tafi ta biyu, kaga kenan liman ya sujada guda biyu, shi yayi ɗaya. To a nan abin da zai hukunta su shine sai ya bi limaminsa, sai ya bi limaminsa ya kawo raku'o'in da yake kansa shi liman. Yanzu shi wannan mutumin hukuncinsa ya koma hukuncin masu buki a sallah. Wannan raka'ar da haka ta faru da shi a cikinta, zai yarda ita ne, sai ya kawo wata raka'ar bayan liman ya yi sallama. An gane? Bayan liman ya yi sallama sai ya kawo wata raka'ar daban, shi ke. Idan kuma a baccin ya yi nauyi ne, idan shi shi kaɗai ne yake yin sallar, baccin sa ya nauyi, a ƙada salata, ya sake wannan sallar tasa, wal wudu'a, da alwala. Wa anidul marid mughtafar, numfarfashi na mara lafiya a sallah abun gafartawa ne. Misali, mutumin da yake yin sallah saboda bai da lafiya, sai ya dinga numfa yana kwashi haka, yana numfarfashi saboda ciwon da yake fama da shi. To wannan numfashin nasa bai lalata sallan ba, sallan tana na, an gafarta masa. Da na hannu li daruratin, haka kuma wani gauran numfashi a sallah saboda wata larura da take fama da yake fama da ita, ita ma mughtafarun, a bar gafartawa ce. Walil ifhami munkarun, amma yin wani numfashi don a fahimtar da wani da yake aikata wani abu don ya nutsu. Kai kana yin sallah ne, sai wani ya zo yake yin wani abu don ya fahimci cewa kana yin sallah ne, ko kuma yana yin wani abu, ga wani can abu a gaban, ga wani can a gabansa yana neman shi, sai shi ehem, gyaran muryar nan da ya ba, to ehem ɗin nan dai wannan munkarun ne, ba a so, ba a so a sallah mutum ya yi shi, ba a so. Idan zai ina son ya fahimtar da shi ne yayi subhanallah. Wannan tasbihi shine wanda ya halasta ɗa namiji, ya mace kuma tafi aka halasta mata. Shin idan ya wannan gyaran muryar a sallar tasa, shin sallar ta yi ko ba ta yi ba? Sai ce mana wala takun salatu bihi, sallar nan tasa ba ta ɓaci da shi ba. Wa man nadahu ahadun, wanda wani ya kira shi, shi kuma yana cikin sallah, sai wani ya ce da shi wane, fa qala lahu, sai ce subhanallah, sai subhanallah. Kuriha, an yi wannan abun da ya aikata, wasu har salatu, amma sallar ta inganta, sallah ta yi. Man waqafa fil qira'ati, wanda ya kakare a karatu, walan yaftaha alaihi ahadun, babu wani wanda ya buɗa masa, ma'ana babu wanda ya tuna masa karatunsa. Da daga tilkar ayata, ya bar wannan ayar da yake karantawa, wa qara'a ma ba'da, sai ya karanta wacce take bayan. Wa in ta'azzarat alaihi, idan ayar da take bayan wannan ayar da ya manta bai kawo ta ba, ita ma ta gabanta ya manta bai kawo ta ba, kawai menene sai ce mana raka'a, yayi ruku'u kawai.
Amma wala yanzuru mushafan, ba sai ya duba alqur'ani ba bayna yadayhi da yake gabansa, illa an yakuna fil fatihati, sai dai idan ya kasance a karatun Fatiha ne wannan matsalar ta faru, bai iya ko bai karanta ta ba, ko kuma ya manta wata aya daga cikin ayar Fatiha, sai wannan ta faru da shi, to shikenan ya halasta ya ɗauko alƙur'ani ya duba. An fahimta? Ya halasta ya ɗauko alƙur'ani ya duba saboda ita farilla ce a sallah. Ita farilla ce a sallah. Fala budda min kamaliha yi musa, ba makawa sai ya cika wannan karatun Fatiha ta da alƙur'ani, au gairi ko da waninsa. Zai iya ɗauko wani karatu ma kunna a waya sai ƙarasa Fatiha tare da ita. Fa in taraka minha idan ayata, idan ya bar wata aya daga cikin karatun Fatiha, sajada qabla salami, yayi sajada qabla salami. Wa in kana akthara, idan kuma ya kasance fiye da aya ɗaya ce, aya biyu ce ko uku, wadar salatu, sallan shi ta ɓaci. Wa fata ala gairi imamihi, wanda ya tunatar da wanda ba limaminsa ba ne. Misali nan masallacin ana sallah, limami nan liman daban yana sallah, nan gefen wani limamin yana sallah, sai limamin nan gefen sai ya rafkanuwa a karatunsa, sai shi kuma wannan mahaddacin Qur'ani ne misali, sai ya ji wancan limamin ya kakare, sai ya gyara wa wancan limamin da ba shi ne limamin sa karatunsa ba. Sai ya ce mana shi wannan mai yin gyaran, waɗanda salatu, sallar shi ta ɓaci, ta ɓaci. Wala yaftahu ala imami, shi a cikin kansa ba zai yi wa limaminsa gyara ba, mana ba zai tuna wa limaminsa ba. Misali liman ne yana karatun Fatiha ko sura sai ya kakare, to shi kansa limamin naka ba za ka tuna masa karatunsa ba, hatta ya illa an yi tabar fata, sai dai idan limamin ya saurari a tuna masa karatu, sannan sai kai ka ƙara masa, sai ya ɗauka, sai ya ci gaba da karatunsa. Awon cikin ma'ana, ko kuma a karatun nasa shi liman yana ɓata ma'ana, shi kenan sai a tuna masa. Man jala fikruhu, wanda tunaninsa ya yi yawo ƙalilan, ma'ana ya yi yawo kaɗan, fi umurin duniya, a cikin al'amuran duniya, na ƙasa sawabu, ladan wannan mai sallan yaron, amma walam takun salatu, sallan shi ba ta ɓaci, sallan ta cika. Na bar shi haka, Allah ya kai mu sati da zuwa, za mu ɗora yanayin ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da mu. Alhamdulillah, sai mu ko da kuma tambaya.